Shugaba Trump so yake nuna ma duniya farko dai cewa Amerika ita ce kula, ita ke gudanar da harkokin duniya. Na biyu kuma shine cewa yana tunanin cewa idan ya ƙara wa'annan kuɗaɗen, kayan da ake saya wanda irinsu da ake shigowa Amerika da kuma wanda ake producing irinsu a Amerika, cewa na Amerika zai fi arha.
To amma Dakta, kamar ana ganin ya ɗebo da zafi, ba wannan ba wai nahiya guda ya tunkara ba ko kuma wasu ƙasashe kamar yadda yake yi da wasu ƙasashen yammacin Turai da kuma China a baya. Wannan karan cewa ya fa duk ƙasashen duniya wannan mataki na haraji ya shafe su.
Farko dai abin da zai biyo baya ga Amerika shine cewa kayayyakin su da suke fitar da su a duniya za su samu matsala. Misali, idan ka diba tarayyar Turai da Germany, duk motocin Tesla za ga ana ta ƙona su, kuma kamfanonin da ake sai da motocin Tesla su ana zuwa ana bata su, a fasa masu gilashin kamfanonin. Sannan kuma in ka koma kamar irin su Denmark, za ka ga Denmark duk wani kaya na America, ka san dama suna jin haushi batun Greenland ɗin nan.
Haka.
Duk wani kayan da yake wurin za ka ga cewa suna janyewa kayan America, ana cewa a daina saya. So yanda suke tunanin kayan wasu ba za su shigo nasu ba a ara, su ma nasu kuma a can, banda ma na farko cewa ba za su iya shiga da ara ba, na biyu kuma ba za su samu shiga kasuwa ba ma, za a sa su akan kanta ba, balle ma mutane su gan shi.
Wane tasiri wannan kamar yaƙi na kasuwanci zai yi? Domin wasu suna fargabar ƙasashe za su koma manufofinsu na ƙasashen waje, su koma suna kare manufofinsu kaɗai ta fuskar kasuwanci a maimakon haɗin kai.
Ranka daɗe, akwai abin da zai faru. Na farko dai akwai mutanen da za ba su shiri saboda Amerika ta shiga tsakanin su ta ƙi bari su samu sasantawa. Misali kamar China da India. Za ka ga China yanzu ta koma, saboda wannan abin da ya faru, China ta koma India tana neman ta jawo ta ta zama ƙawarta yanzu. So alheri ne ga wasu, saboda za ka ga kuma kamar irin su tarayyar Turai da ba su shiri da Rasha ko kuma ba su shiri da sosai da China haka, su ma yanzu sun fara tunanin yadda za a iya ce China duk ta janye su, sun fara hudda mai ƙarfi da su. So America za ta koma kamar saniyar ware. So bayan America za ta koma saniyar ware, kamfanonin su ma za su koma, ma'aikatansu sun fara losing aikin su saboda abin da suke producing baya shiga kasuwa da yadda ya kamata su.
Duk da cewa a baya zangon gwamnatinsa ta farko kowa ya san Trump da wannan manufar tasa ta fifita Amurka a matsayin ita ce ta farko da kuma ɗaukan tsauraran matakai kan manufofin ƙasashen ƙetare. Amma a wannan karan ya yi wa mutane ba zata, domin irin matakan da yake ɗauka ba a yi tunanin cikin ɗan ƙanƙanin lokaci zai iya aiwatar da su ba saboda girmansu. Wai me yake ba wa Trump wannan ƙwarin gwiwa ne?
Dan ka daɗe, ƙwarin gwiwa ne wanda bai tsaya ya diba menene ƙarfin Amerika ma a duniya. Shi tunanin shi Amerika tanda take da ƙarfi wajen soja, yana ganin kamar economy ma za ta iya abin da ya ga dama.
Wato tattalin
Wanda za ka ga kuma tattalin arziki kenan. So Amerika ta zo tana, shugaba Trump yana tunanin cewa shi a hanyar ɓangaren tattalin arzikin duniya kamar zai iya achieving abin da Amerika ta achieving akan soja.
Bangaren tsaro.
Tsoro, wanda kuma za ka ga ba haka ba ne. Duk abin da ƙasar Amerika za ta iya producing, akwai ƙasashen da za su iya producing ɗin shi yanzu ma fiye da mai sauƙi fiye da nasu. To za ka iya fahimta cewa a ainihin gaskiya lissafai shugaba Trump bai san abin da ake ciki ba.